عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة ترقينا إلى حضرة الحب.
Ina makaranta diwanin Shehu Ibrahim Inyass waɗanda suka ɗanɗani daɗin kalmomin yabon fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan littafi mai albarka. Ga wani rahoto na musamman wanda gidan talabijin na Jam'iyyatu Ansar Din Attijaniya, wato Batijaniya TV, suka shirya muku akan diwanin Shehu Ibrahim. Tattaunawa ce mai ban sha'awa da kuma ɗaukar darasi daga bakin ɗaya daga cikin marubuta diwanin Shehu Ibrahim tun farkon farin bayyanar faida.
وإني بحب الهاشم الدهر ماسك.
Mun ziyarci wannan bawan Allah a zawiyar Shak Balaraba Gusau domin ɗauko taƙaitaccen tarihin rubuta diwanin Shehu Ibrahim. Kasancewarsa shine kaɗai da ya yi saura a rayuwa irin tamu ta mutuntaka daga cikin waɗanda suka taimaka wajen tattara wannan diwani mai albarka da kuma rubuta shi da kuma daidaita fassararsa ga al'umma.
Kuma fassarar diwani na, alhamdulillah, ba alfahari ba, gabanin ya fassara diwani duk kowane malami nan ƙasa ba wanda zai fassara diwani in ba shi ba. Sai dai mutum shi ta alika ya ce nan kar, amma dai a zo a fassara diwani kamar da aka fassara alari, malami a zo ga littafi fassarta maka littafi diwani, to shi ba shi a farko.
يداركني المولى وقرني أدارك، عليه صلاة الله ثم سلامه، وآل وأصحاب هدوا وتداركوا.
Karkala, barkanmu da haɗuwa a cikin wannan lokaci mai albarka, a inda muke so mu tattauna dangane da abin da ya shafi harkar fairar Shehu Ibrahim. A wannan ɓangare muna so mu ji ta bakinka dangane da abin da ya shafi sha'anin diwani. Diwani dai littafi ne wanda ya zama abin alfahari ga dukkanin ɗan ɗariƙar Tijjaniya wanda yake danganta kansa da faidar Shehu Ibrahim. A don haka al'umma so su ji abin da ya shafi diwani. Kasancewar diwanin Shehu Ibrahim littafi ne wanda aka Allah ya sa a hannunku, wato ainihin aka fara ganinsa, aka ba mu dangane da abin da ya shafi takaitaccen tarihin shi wannan diwani mai albarka.
Alhamdulillah, da mu dai yara muke ai, wani lokacin muna shiga su Shehu Balarabe Mai Gora su suna an so diwani daga hannun Sidi Ali. Kan na faɗi guda biyar ɗin nan, kuma da ya zo ya sa an ka shagaltu da ka rubutun shi, kowa duk da ka iya rubutu za a ba shi rubuta, kuma ana karatu ne haka da kowa kan an kalimta maka kowa shahara ta diwani. To ana cikin wannan halin, to sai shi bayan ya rufe Shehu Balarabe ɗin, sai shehi nan ne ya ce ya kamata kada mu zama kamar gardawa suna karanta Alƙur'ani ba san fasara ta yi ba, ya kamata mu san mi diwanin ka faɗi. Saboda haka sai ya yi shawarci a hasawan shi cikin almajiran shi manya akwai Alƙali Abdulkadir, masanin luga ta Arabiya, akwai Malam na Yabo, baban Malam Abdullahi. To da sauran ya ce abin da ka so gare ku, ku zo ku fassarta mana diwani, fassara ta luga, ba ruwanku da ma'ana, fassara dai kamar aka su shu'ara. To dukan sai sun hakasa da yake al'adar shehi, duk abin da ta sama to sai ya cin mashi, duk abin shi ta sama zai yi to sai ya cin mashi. To sun hakasa, to sai ya dawo ya bar macen Jega, ya dawo nan gida, to sai ya fasa diwani daga farkon shi har ƙarshen shi da kanshi, tun daga farko har ƙarshe. Bayan ya gama, to sai ta Jega iske macen, to sai tsaya kuma fasarta mana diwani daga farko har ƙarshe an ha gama. Da zai taya sai sanya Malam Siddi gaban Malam Abdullahi nan ne ya mana ya ɗiba mana kaɗan kaɗan muna yi har kowa shi iya. To farkon abin da aka fara yake nan.
To kuma fassarar diwani na, alhamdulillah, ba alfahari ba, gabanin ya fassara diwani, duk kowane malami nan ƙasa ba wanda zai fassara diwani in ba shi ba. Sai ni mutum shi ta alika ya ce nan kar, amma dai a zo a fassara diwani kamar da aka fassara alari, malami a zo ga littafi fassarta maka littafi diwani, to shi ba shi a farko. To kuma daga nan kowa sai sami shiga, sai zan kowa shi na iya yi. Amma gabanin shi babu wani malami nan ga ƙasar wanda ya fassara diwani in ba shi ba. To fassarar nan ita ba da fatahi ya zana kowa na iya yi. To wannan shine abin da ke farkon diwani kenan. To a taro haka ana karatu ana ansawa, shi kuma asalin shi muna canji gaɗin ta yi a ɗiyar Malam Jodi na Sokoto, abokansa ne. To ran walimarta, to ran aka fara karatun abin nan ne a diwani, ana ansawa, ana yi, ana ansawa. Wanda an ka fara yi Salatu Shujuni. Da asuba da aka gama karatun hito, shi Shehu Balarabe Mai Gora ya ce, "Kai, wanga dare na za mu karara shi dai mu saduwar Habibu fai da fai. Da za mu karara shi daiman, wato kullum a ta haso 40." To shi a sababin sai aka kama diwani kullum a karanta so guda, kullum aka so guda har a kwana 40. To yan kwana 40 to sai a sauka ran nan. To sun sai a sa wani kuma. Wannan ka fara shi fara shi Salatu Shujuni shi a farko. To daga nan sai shi fara askami shi annabi sai dai suna ba tartiban suke haka ba. To daga nan kuma kan diwani ko kowa shi shi kai. To wannan shi ne dai abin nan shi na ɗan riska.
Na'am. To amma akramakallahu, dangane da abin da ya shafi kuma shi alaƙar Shehu Abubakar Atiku Sanka da diwani.
Shi al'adarsu suna girma Shehu Atiku. Duk abin sun samu ga Shehu Ibrahim, to sai sun rubuta sun kawo mashi. Ba shi ne ba su diwani, shi ba shi ya ba su diwani, su sun ka ba shi. Ba shi ne ya ba su ba, su sun ka ba shi.
Tunda tarihi ka ce tun daga gurin Sayyidi Ali.
Eh, to su sun ka rubuta, yanzu haka yana da rubutun nasu da shi sun ka haɗa, an kaɗa an kai nusa guda an ka ba shi, shi Shehu Atiku ɗin. Amma al'adar su ne, duk sun ka samu daga Shehu Ibrahim sai sun ba shi, gashi sai su rubuta mashi. Wani ma an sa da kai na shi rubuta, wani ma su rubuta mashi, su rubuta mashi. To shi ƙa'idar su. To shi diwanin nan sun ka haɗa, akwai shi Shehu Atikun shi ya rubuta guda na farko da rubutun shi ne. To na uku wani shidda ya rubuta, shi rubuta shi munasika. Amma shi Shehu Balarabe Mai Gora shi rubuta na biyu. To sai wani Malam Sahalu ta Ringim, to shi rubuta na uku da na huɗu, na uku da na biyar. To akwai wani Malam Sa'idu, mutumin Jega ne, to shi ya rubuta na huɗu. To suna yanzu haka suna nan rubuce a wuri guda, an ɗauko su wani diwan littafan Shehu Atiku nan, diwanin nashi. Ba shi ne ya ba su diwani ba, su ne sun ka ba shi. To amma su ba su a ce sun shi ya ba su. Duk abin sun ka samu daga Shehu Ibrahim, sai sun kawo mashi. Wani ma su rubuta su ba shi, wani ma su rubuta da kai ne. Amma waɗanga da wawun ɗin da aka ce su ya ba su, ba shi ya ba su ba. Su ne sun ka ba shi. Su sun ka anso diwani daga Sidi Ali.
Kasancewar dai shi diwanin yanzu haka a jerinsa na tartibinsa yanzu, hakan dama lokacin da aka fara aka kawo diwanin a irin wannan tsarin ya taho irin wanda yake kai yanzu haka?
Kama?
Cewa yanzu farko diwani na farko ya fara ne daga Taisirul Wusul. To haka dama shi ma a wancan lokacin ya taho?
Haka hito.
Na'am.
Eh, haka ya hito.
To kasancewar shi ma dai diwanin mun ji ana magana cewa akwai wasu ƙasidun kafin diwani. Waɗanne ƙasidu ne kuma kafin shi bayyana diwanin Shehu Ibrahim?
To kan suna da yawa. Eh, suna da yawa.
Kamar wanne?
To akwai su Nurul Basari. Eh, akwai Anurul Rabbani, amma Shehu Tijjani ne wannan. Eh, amma shi wannan da Shehu Ibrahim, na Shehu Tijjani, shi manzon Allah ne, Nurul Basari. Eh.
Na'am. To don haka dai a cikin dai wannan tattaunawa da muke, Idan mun ɗan daɗa koma baya dangane da abin da ya shafi shi rubutun, yanzu a rubutun da yake hannun al'umma, hannun wane ne da hannun wane ne kenan a ciki?
Hannun malamin sa da hannuna.
Alhamdulillah.
Eh, duk abin da ka gani wanda aka yawo yanzu da shi, su ne guda biyu ɗin nan ne. Duk wanda ba su ba, kamar an shahe su, babu su. Eh, yanzu haka shi ainihin wannan malamin sanin ya rubuta, ɗan jinjiri ya buga, wa haka kai mashi Ibrahim ya gani. Ya saka ina akwai nusa ta hannuna wanda Shehu Ibrahim ya gani, ya ce mai ɗan jinjiri, na ya tarewa da kai cikin manzon Allah, ka na waƙa ta manzon Allah, kai ka watsa shi. Shi ɗan jinjiri shi ka faɗa mana wagga magana da kai ne, ya ce ko 10,000 ne kamar Shehu Ibrahim suna da yawa. To shi ne ka ce mun yi tarewa da kai, wannan ni na yabi Shehu, kai ku ka watsa shi. Yanzu haka shi rubutun na malamin sara na farko shi na nan hannuna, wanda bai canza har yau, shi ne har yau wannan da baka da nan.
To kasance aka kalla lokacin da shi diwanin ya fito, kamar yadda kuka yi magana, har akwai an so a fassara shi a lokacin, kuma aka gagara a fassara ɗin tukunna ma. To a wane yanayi kuka ji shi yanayin kalmomin da suka zo muku a wannan lokacin har ya zama na cewa sun yi nauyin da ake ganin kamar ya kasa fassaruwa?
A'a, ban ce haka ba ni. Ni almajiri ne, ba kowa nake ba sa'an nan. Su dai malaman shi Shehu Balarabe. Ka san shi Shehu Balarabe ne shine malami. Shi Shehu Balarabe mai gora shi shehi ne. Shi bai karatun takarda ba. Shi san bai karatun takarda ba. Karatun shi na fatahi ne. Amma shi Shehu Balarabe ne shi an malami na takarda. To Malam Abdul Qadiri almajirin shi shehi nan ne, shi kuma sanin lugar Arabiya ne. To shi kan shi gare ni kaji ya ce na ya biɗi shi fassarta mani diwani irin fassar da aka wa shu'ara'u, ba wai ina biɗan ma'ana ba. Ya kuma kasa bai yi ba. To amma da himman gare shi sai ya fassarta diwanin ne. To daga nan ne yana alfahari da wanda ga wannan fassara ce kowa sami damar ka zo ga litti ga malamin shi fassarta ma diwani, amma gabanin shi ba a yi ba.
Allahu.
فشغلي مديح المصطفى ووداده سبيل الذي ما عشت إني سالك، عليه صلاة الله ثم سلامه يداركني المولى وقرني أدارك، عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وأصحاب هدوا وتداركوا.
Guda biyar ne farkon su. Sai sirrul wusuli, iksirus sa'adati, sai salatu shujuni, sai usukul ura, sai shifa'ul askami. To wannan guda biyar haka suke, haka an so da su. Kuma shi wannan mawaƙin Shehu Abdullahi ɗin nan kuma su ne aka waƙa ma Shehu, shi aka waƙa ma Shehu, shi wannan mawaƙin Shehu ɗin har yanzu shi na da rai ne ko? Har yanzu shi na, ya ce su ya waƙa, amma shi bai waƙa ma Shehu Nurul Halki, Nurul Halki ba, Nurul Halki. Bai waƙata mashi abin nan ba, manasika ba. Da bale shi sirrul kalbi ne yake shi ko can ni na haɗa shi dan kasidu ne guda guda. Shehu na shi na ajewa. In ya tafi aikin haji shi kai yansu. To in na samu sai an aje. In an samu sai an tara. To a ƙarshe sai na fahimci ƙila shi diwani ne za shi. To sai na faɗa ma shehi, na ce ina ganin ƙila kasidun ga Shehu ka ƙila diwani ne za shi. Sai ce to ai a duba a tara mana a gani. To sai na ɗauko wata takardar na rubuta kan har tartibin abajada. Kasida mai farko shi a ɗaifin shi a farkon ta, a ɗaifin sara alif kenan. To daga sai an kai bale amma har ta biyu kenan. To sai jama'a ta, to haka sai ka ce su waɗannan guda huɗu gaba ɗaya Shehu ya yi su. Guda biyu su gaba ɗaya da a ɗaifin da bale gaba ɗaya Shehu ya yi su. To sannan su ku guda huɗu da jama'a ta wujud su guda huɗu ne su ku, amma kin ji duk guda guda Shehu ya yi su. Amma waɗannan gaba ɗaya haka ya yi su. To na tara su, akwai wasu wani sai na tafi ƙaura ma na samo wasu wurin ma Shehu na ƙaya. Na ce, Ibrahim, na ce na fara tara kasidun Shehu, yana zaton Shehu diwani za shi da su.
Ya ce in karanta mai, ya ce ina ganin haka nan ne. Ya ce ina da wasu wanda baka da suna, sai ɗauko mana su, ya ɗane Malam Nasiru wanda halifa yanzu, ya rubuta mana su lokaci da mini ko uku ya bakanto da su. To haka ya aka yi.
Alhamdulillah.
رسول إله العالمين تعالى، خديمك نادى يا رسول تعالى. رسول إله العالمين تعالى، خديمك نادى يا رسول تعالى. خديمك نادى يا رسول، فلا أرى فقيرا إلى غير الإله تعالى. خديم بأقصى الغرب يدعو محمدا، وليس يرى غير الرسول ثمالا. خديم ثوى بالباب وهو مؤمل إيابا كريما وهو جيري أطالا.
Karamakallahu, cewar akwai abin da ya shafi Jawahir Rasail. Akwai, mun ji a ce akan akwai ƙari, saboda mun ga shi Abul Fatai ya yi Jawahir Rasail, an samu ziyada ma. Kuma aka ce bayan ziyadar ma akwai ƙarin waɗansu abubuwa.
Akwai kuma Istidraku.
Na'am.
Istidraku ma laysa fi Jawahir Rasaili. Istidraku ma laysa fi Jawahir Rasaili. Shi kuma ya tara shi.
Na'am. Shi kuma wasiƙu ne su ma dai a irin tsarin yadda wasiƙu suke na Jawahir Rasail.
To haka tartibin ne suke.
Na'am.
Illa bambanci, shi ya yi Abul Fatai ya yi su kan fasali fasali. Na jawaboba daban, na wasaya daban. Amma ni nau abin da bai cikin Jawahir Rasail din su ka tarawa. Amma duk wanda a ciki to ban tara shi ba.
Na'am.
Abin da a wuri na duka wanda bai cikin Jawahir Rasail ne.
Na'am.
Ba su kasa ko ina ganin risala kai 100 ko?
Su ma da a cikin tsarin da wasiƙu ne da ake aika mar da tambaya kuma ya ba da amsa ɗin kenan. Na'am, na'am. Na'am.
Duk wasu jawabi, wasu risalun ne kawai, wasu kuma tambaya da jawabi duk suna yi. Da hakan kuma ayoyin Qur'ani kuma su buwayi ya an kai kamar zai jawabin su abin nan ne. Ni kuma na same su mafi yawan su cikin wani littafi da aka ce ma Anwaru Tanzili. Shi Shehu Balarabe na shi ya tara shi, Anwaru Tanzili. To shi ne bayan shi Shehu Abul Fatahi ya kawo nashi mun gani, ya kama Shehu Balarabe ya gani. To sai shi Shehu Balarabin ya ce to kaga abin da ke ga wani Shehu Tijjaniya akwai shi, muna da su amma ba su cikin wanga littafi na Shehu Abul Fatahi. Yanzu abin da za a yi, in ka ɗauko littafi, in ka ɗauko babin wasaya, to in kuma ƙara, in akwai wata wanda a gare mu, to sai ka riskar da shi nan wurin. In mun ka wuce nan babin aka babin jawabo ba, wanda aka yi maka iyaka su, to wanda ba ya da shi sai mu riskar nan wurin. To haka ma ha gama. To ana nan sai wata rana sai ya zo shi Abul Fatahi din. Bayan an ɗabba'a shi, ya ɗabba'a wani rubutu wani mai sharƙiya shi an ka fara yi. To bai karantuwa. To shi ya ce in sake rubuta mai shi rubutu irin namu. To na rubuta shi da rubutu na mai kyau. To sai ya zaka shi Abul Fatahi wata rana ya ce ka gani mu abin ga, ko ka yi izini mu yi tazayili gare shi?
Na'am.
Ya ce i, na yi izini. Ba ka da waɗan, wanda ba ka da shi mai riskar da shi mu yi tazayili. Ya ce ka yi izini? Ya ce ya yi izini. To shi a sababin ni an ka ni tazayilin su, an ka sa mashi sunan abin nan ne a jawahar, abin nan ne Aljawharul Fardi.
Na'am.
Shi kuwa duk abin da shi ya aiko ma shi Balarabe nan, shi kaɗai da shi da kuma wanda shi da ya rubuta dai, su dai na tara ne wannan littafin ɗin. To daga baya, bayan shi ya rasu ne, to na yi wannan shi kuma na Istidraku. Bayan ya rasu ne ni Istidraku, shi suna nan aje.
Na'am.
Duk dai akwai su aje wuri na.
Na'am. Alhamdulillah. Jawabai masu gamsarwa, Allah ya saka da alkhairi. Kalmomi na ƙarshe-ƙarshe su ne, Ya kamata jama'a su san takaitaccen tarihi, sunanka da ainihin kuma takaitaccen tarihi. Suna dai tukuna da farko, akramakallah.
Sunana Buhari aka ce mani.
Na'am. To kuma Na'am, to sai sha'anin abin da ya shafi harkar lamarin ɗariƙar Tijjaniya, to da wani shehi ka jingina a cikin sha'anin ɗariƙa kuma, akramakallah?
Ɗan Abubakar. Na anshi ɗariƙa ga hannun Malam Shehu Ibrahim na Ƙaya.
Na'am.
Kuma gare ni tarbiyya.
Na'am.
Gare hannun shi ne tarbiyya.
Na'am.
Amma shi shehi nan shi ya ƙaddama ne mai ƙaddamci.
Na'am.
Shehu Tijjani Inyas shi ya mani ijaza ta idlaƙi.
Na'am. To alaƙa kuma da Shehu Ibrahim ɗin. Alaƙa da Shehu Ibrahim ɗin. Alaƙa ku da Shehu Ibrahim ita kuma, cewar an haɗu da Shehu Ibrahim ɗin ne a nan ko kuma an je masa can Kaulaha ne tukun?
A ni alaƙa ta da shi da wasiɗa.
Na'am.
Shi Balarabin, Shehu Ibrahim na Ƙaya.
Na'am.
Shi ya wasiɗa ta da shi.
Allahu akbar.
To bayan shi da ni sami labarin shi Shehu Ibrahim na Ƙaya ɗin, gare na shi ɗariƙa tare da malami na Malam Abubakar. To daga nan sai na taho nan Gusau. To sai na bi Shehu Balarabin a Jega. Mun ka zo can Jega tare da shi. To da ya rasu, to sai na dawo nan gurin Shehu Balarabe nan Gusau.
Na'am. Allahu akbar.
Amma sai bayan ya rasu na dawo nan ne.
To akramakallah, a ɓangaren karance-karance na addini na ilimi haka, wani ɓangare ne ya zama kana da ƙware, wato ainihin ƙwarewa a ɓangaren sa haka wanda yake zama da cewa?
Ni ba malami ba ne.
To Allah ya gafarta. To Allah ya saka da alkhairi.
يا الله، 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 يا الله، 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 الله.
Halin da duniya take ciki, abin da ya shafi wato ainihin riƙo, muhimmancin riƙo ɗariƙar Tijjaniya da ita faidar Shehu Ibrahim.
Ta wanda ai kowa san shi.
A ɗan kira ga jama'a, nasiha ga 'yan uwa akan muhimmancin riƙon ita ɗariƙar Shehu Tijjani da kuma al'amarin Shehu Ibrahim.
To yanzu kan duk mai hankali dole shi riƙo ɗariƙar Tijjaniya. Dan babu addini ba ɗariƙar Tijjaniya ba. In an ka duba, ni ma sani na nan, ba wani tsoho ne ni ba, iyaka ta ban kai shekara iyaka ta 80 da 'yan kai. Amma na san nan ƙasar sa'ad da in an kace babu sallah ƙasar ga, gaba na bayan Shehu Ibrahim ba kai ƙarya ba. Dan in ka ga dattijo ya ta alwala, juma'a za shi. Kowa taimama ya kai. To wanda ka taimama da akwai sallah ta yi. To haka an kai, ni zamani na san wannan. Bayyana Shehu ta kawo har addini ya zo, an san addini. In har dattijo ya yi alwala, to juma'a za shi. Ko sallar janaza. Amma duk kin taimama akai. To za ku Shehu Ibrahim, an ka san a yi alwala, a yi sallah. Ashe in ka ce Shehu Ibrahim shi kawo sallah, mu dai gare mu nan, to shi ya kawo ta. Gabanin shi ba a sallah.
Ya tabbata mujaddadin addini ke.
To saboda haka dole wa duk mai tausayi kai ne, to ya riƙo da Shehu Ibrahim. Don ba wata hanya ta saduwa da Allah ba ta hanyar Shehu Ibrahim ɗin ba. Babu ita. Babu ta hanya, babu.
تصاغر عندي غير أحمد إنني أرجي من الهادي العباد منالا. كريم السجا يا واسع الجود ما ترى لضيف كريم قد أجاد مقالا. كريم السجا يا واسع الجود ما ترى لضيف كريم قد أجاد مقالا.
Ƙarin haske dangane da farkon haɗuwarku da Shehu Ibrahim ko kuma dalilin haɗuwarku da Shehu Ibrahim.
Ni na sadu da Shehu kam, na sadu da Shehu Zaria da Kaduna. Ina alfahari ma yanzu in ce akwai abu biyu wanda yake ban zaton akwai shi nan da ya gare mu wanda na sani Gusau, wanda ya yi musafaha da Shehu Ibrahim kuma ya yi hira da shi in ba ni ba. Ni na gaisa Shehu Ibrahim da musafaha, sannan kuma ya hira da ni, ya tambaye wasu abubuwa kan Shehu Balarabe Mai Gora, yana faɗa mai da lokacin. Saboda haka ina gode wa mutum biyu, ba na mance masu, Sani Awwal da Malam Mai Nasara. A wanga rubutun diwanin da na yi, wannan albarka shi Mai Nasara, Malam Mai Nasara ce. Da Malam Nasara ya rubuta dawawil guda shidda, to shi kenan sai an kawo diwani na bakwai. To sai an ka kawo, sai ɗan jinjiri ya kawo shi, ce yana son a rubuta, shi ma zai ɗabba'a shi. To sai an kawo Malam Mai Nasara shi rubuta, sai ce ani na bar rubutu. To sai shi shehi ya ce, to wa za a sanyawa? Sai shi a sa Malam Buhari, ka ce naka ba ku shi a sa Malam Buhari. Al'ada wannan an ka sa ko bai iya ba, in sun sa sai ya iya. To shi asaba sai an ka sa na rubutun diwani, na rubuta diwanin Nurul Haqqi na bakwai. To kaga ba iya ba na yi ba, tunda akwai sun kai ne rubutu a lokacin, amma sai shi a sa Malam Buhari. To ina gode ma Allah saboda alfarma wannan rubutun da na yi, Shehu Ibrahim ta zo nan ɗaki nan ta zauna wurin nan da kake kai wannan. Ta ce tana son ta ce tana mata musafaha da hannun da ya rubuta diwani. Ta bani hannunta muka yi musafaha. To ba na rubuta diwani ba, na isa nan ta iske nan ɗakin. To na gode ma Malam Nasara nan wurin. Shi kuma Sani Awwal ina gode mashi. Shi sa na Shehu Ibrahim. Dan lokacin da Shehu Ibrahim ya zo Zaria, daga nan an ka ɗauki mota muka je Zaria tare da shehi. An biya kuɗin mota, motar katako ce a lokacin. To aka abin nan, wasu ga Shehu cikin dare, amma ni ban ga Shehu ba. Sai an ga shi kenan sai ba komo gida. Ni ce, ani kan mun koma ban ga Shehu ba. To sai ni zama na. To har safiya ta yi gari ya waye. To sai na ga wani Bayarabe mun zanna shi Lagos gidan shi Awwal, Sani Awwal. Sai na ce, kai, ni ban ga Shehu ba. Ba ga Shehu ba? Eh, bari an kwara masa Sani Awwal. To sai Sani Awwal sai ce, kai, Malam Buhari ya ce Malam Buhari ba ga Shehu ba? Satarahu. Satarahu. Shi kenan sai mun ko ya ce ku zaman ku can. Sai mun ka ne Malam Nasir dan Malam na Kaya wanda halifa yanzu. Mun ga zanna mun ka ana nan sai ya to sai ku taso, ku taso. To sai mun ka shiga inda Shehu yake, Shehu na kwance kan gado na bono. Al'arshi istiqbali yake. Kan shi na, kan shi na nan. Shi na da Qur'ani ga hannu. To sai mun ka zanna gaba gare shi, sai Malam Sani Awwal ya ce wannan dan uwan Malam Balarabe ne. Shehu na zanne sai ta zanne, sai zakkwai sai ta zanne. Ya ce Malam Balarabe ya baɗa. Ni ce ya baɗa, amma ya baɗa ya. Ka ji hirar da mun kai da shi. Ya ce tana ina? Ni ce tana Kano. Wa take aure? Ni tana auren Alhaji Bello. Dogon Nama. Ya ce haza ajibu. Haza ayatu min ayatillah. Haza ayatu min ayatillah. Har sau uku. Wannan Sani Awwal shi yasa ne musafaha da Shehu har ne magana da shi. Ina alfahari da wannan cewa na ga Shehu. Kuma sannan na yi musafaha da shi. Sannan kuma na hira da shi.
Sai fatan da kake a rayuwa, ƙarshen rayuwa. Fata na ƙarshe a ƙarshen rayuwa.
To, fatan rayuwa kai mutum na batijani. Mutum na batijani.
Allah ya saka.
Alhamdulillah. Da mutum shi yana batijani, ai gama arziki.
Sai mana addu'a.
To, malam, godiya.
Amin.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya saka da alheri. Fatiha da Salatul Fatih. Bismillahir rahmanir rahim. Ghayril maghdubi alaihim. Ihdinas siratal mustaqim.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون. الحمد لله.
Babu shakka irin waɗannan bayin Allah sun bayar da muhimmiyar gudunmawa a cikin yaɗa ƙaunar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ta cikin fairar Tijjaniya. Gogaggen malamin addini ne, nagartaccen sufi mai aiki da takawa da kuma ƙasƙan da kai, wanda suka rayu da sahibul wakati Maulana Shehu Ibrahim Inyas. Waɗanda suka san wannan malami suna kiransa da suna Shehu Malam Buhari Baharul Ilmi. Allah ya ba mu albarkacinsu, amin.
فهبه على مقدار كفك مصطفى البرايا أطاعا لا يخاف زوالا. ففي كل حي قد خببت بنعمة، وإني كشاس قد أروم نوالا. عليك صلاة الله ثم سلامه، وتشمل أصحاب النبي وآله. يا الله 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 الله، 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 سيدنا محمد رسول الله عليه السلام. الله اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.